Yau da yardar Allah za mu shiga sabuwar sura.
Allahu Akbar.
Suratul Zumar. Wannan sura, Suratul Zumar, abin da ake nufi da zumar shine ma'ana gungu na jama'a, gungu gungu na jama'a, ko ka ce ƙungiya ƙungiya. An kira ta da wannan suna saboda kalmar zumar, ita wannan kalmar da a cikin Alkur'ani ba ta zo sai a cikin wannan sura, kuma guri guda biyu da Allah ya magana ƙungiya ko jama'ar 'yan aljanna da jama'ar 'yan wuta. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara. To Allah ya magana to domin ita aljanna wato jama'a jama'a, gungu na jama'a, ga wasu jama'a 'yan aljanna, ga wasu jama'a 'yan aljanna. To haka za a dinga raka 'yan aljanna jama'a jama'a, su ma 'yan wuta haka za a dinga kora su, a kora wannan jama'a, a kora wannan jama'a. To Allah ya yi wannan bayanin da kalmar zumara, to sai ake kiranta Suratul Zumar. Kuma wannan suna Suratul Zumar har a zamanin manzon Allah ma da wannan sunan sahabban manzon Allah suke kiranta. Saboda abin da ya zo a hadisin Tirmidhi wanda ya rawaito ga Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta.
Amin.
Take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama la yanamu hatta yaqra az-zumar wa bani Isra'il. Tace annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, ya tabbata cewa baya yin bacci har sai ya karanta suratul Zumar da kuma suratul Bani Isra'il, ma'ana subhanallazi asra bi abdi. Mahallin shahidi a nan yadda ta ce manzon Allah yana karanta wannan sura, Suratul Zumar, sai ta kira wata da Suratu Zumar. Kaga ma'ana suna ne tabbatacce a gurinsu, sahabbai tun zamanin manzon Allah suna kiranta da wannan suna. Akwai wani suna da Wahab ibn Munabbih yake kiranta da shi, shine Suratu Ghuraf. Ghuraf ma'ana inda Allah ke cewa lahum ghurafun min fawqiha ghuraf, ma'ana ghuraf ma'ana kamar rufi kenan. Shi ma kuma abin da yasa ake kiranta da wannan suna, kusan wannan lafzi na ghuraf a wannan sura kawai ya zo, amma akwai abin nan ghurafat jami'i ya zo a wurare da yawa, amma ghuraf a wannan sura ta zo, shi yasa ake kiranta suratul Ghuraf. Amma wancan suna shine wanda ya fi shuhura, wanda kuma shine da daɗaɗɗen suna tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai suke kiran wannan sura da wannan suna. Sura ce makiyya, an saukar da ita tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake zaune a Madina, a Makka, kafin ya hijira zuwa Madina. Duk da kan cewa wasu malamai sun faɗi wasu ayoyi a ciki wajen guda tara, suna ganin wa'annan ayoyi a Madina aka saukar da su. Hujjarsu kamar ayoyin suna bayani ne ga wata kissa wanda wannan kissar ana ganin a Madina ta afku. To amma magana mafi inganci cewa dukkaninta sura ce makiyya. Wayannan wanda ake faɗa wasu kissar, mafi yawa wannan kissar ba su inganta ba. Sannan malamai suna da wani taujihi cewa sura tana iya sauka, ana iya wani abin ya iya faruwa a yi istidlali da wannan aya wadda ta riga ta sauka. To wani sai ya ɗauka kan cewa kamar wannan ayar a sannan ta sauka. Ita ce sura ta 59 a jerin saukar surori, ma'ana daga wannan sura sai wannan sura, ita ce ta 59. Ta sauka bayan an saukar da suratul Saba wadda ta gabata, sannan aka saukar da suratul Zumar, sannan kuma aka saukar da suratul Ghafir, wadda kenan za mu shiga kenan nan gaba bayan wannan kenan. Tana da ayoyinta a wajen mutanen Madina da mutanen Makka da mutanen Basra, guraben ayoyinta guda 72 ne.
Guraben ayoyinta 74. A wajen mutanen Kufa guraben ayoyinta 75. Wannan ya yi magana akan duk inda kaga aya a cikin Alkur'ani, manzon Allah ne yake tsayawa. Haka aka karɓo ruwaya Alkur'ani. To yan wuraren da ake samun aya ce ko ba aya bace ba, wuraren da aka samu annabi wata ran ya tsaya, wata ran bai tsaya ba. Kamar su malamai akwai hanyar da suke ganewa, eh, nan wajen ya tsaya bayan an san aya ce, wata ran bai tsaya ba. To akwai ka'idoji guda huɗu da suke iya tantancewa nan aya ce ko ba aya ba ce ba, irin su mushakala da sauransu. Wannan sura, kamar yadda malamai masu bin kwakwafi suka yi, suka ce tana da kalmomi guda 1172. Tana da harufa guda 4708. Wannan sura jigon abin da take magana a kai, tana magana ne akan tauhidi, tsantsar tauhidi. A cikin wannan tushen imani, imani da Allah, imani da manzon Allah, tabbatar da tashin alkiyama. To ita wannan kusan tsantsar abin da take magana, jigonta shine tauhidi, kaɗaita Allah, kaɗaita Allah. Shi yasa ta yi magana kan kaɗaita Allah. Duk wani dalili da ya sa mushrikai suke bauta wani Allah, Allah ya kawo wannan dalilin ya ce ba dalili ba ne. Kuma Allah ya kawo misalai a ciki za mu ji yadda Allah yake ba da misalin bambancin wanda yake bauta wa Allah shi kadai da wanda kuma yake bauta wa ababen bauta da yawa. Allah ya ba da misali na hankali, yake cewa wani bawa ne ya fi zaman lafiya. Wannan wani bawa ne, ubangidansa guda ɗaya ne. A gurin wannan ubangidan yake ɗaukar umarni, shi ɗaya ne. Da kuma bawan da shi kuma iyayen gidansa suna da yawa, kuma kowane yana ɗaukar umarni a wajensa. Kaga wannan ai ya shiga uku. Yawwa, to Allah ya kawo mana wannan misalin. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل. Ai wa fi kwanciyar hankali? Shi ina ɗaukar umarni ne a wajen ubangidansa guda ɗaya, bawa ne wanda ake siya, ake samun bawa. To ubangidansa guda ɗaya ne zai ba shi umarni. Su kuma wannan iyayen gidan nasa suna da yawa kuma daban-daban suke. Wannan ya ce yanzu, wannan shi ma ya ce yanzu. Kaga ya shiga uku. To kaga ba kwanciyar hankali. To Allah ya ba da misali, to ya ce to ma'ana wannan shi yake nuna kan cewa a hankalce mutum ba za a ce mutum yana da iyayen giji da yawa ba. Domin a rayuwa kuma da kuke mallakar bayi, kuna ganin hakan wahala ne. To ina kuma Ubangiji kuma a ce ya ce a bauta masa, kuma a ce an bauta wa wani. Ya ce a karɓi umarni daga wurinsa, an ce za a karɓa a wajen wani. To in umarnin sai ci karo da umarnin wa'ancan fa, yaya za a yi? To da irin wa'annan misalai a ciki Allah ya ta kawo su, kuma ya ta kawo ikonsa, duk ba don komai ba, don ya tabbatar da tauhidi, kaɗaita Allah. Ma'ana kada a haɗa Allah da kowa gurin ibada. Duk abin da dalili na shari'a ya tabbatar wannan haƙƙin Allah ne, to kada a ba wani Allah wannan haƙƙi. Shine haƙiƙanin tauhidi, shine wanda Allah yake cewa ala lillahi dinul khalis, wato tsabtataccen addini, tsabtatacce wanda ba a yi gaurayi da waninsa ba, to shine addinin Allah. Amma ta addinin da ake masa gaurayi, ake ba wa wani dama irin abin da dama ce ta Ubangiji, to wannan Allah ba addinin sa ba ne. To surar duk da akan wannan shine jigonta. To da farko dai ta fara da bayani akan Alkur'ani, babban mu'jiza dawwamammiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan ta yi wannan magana, sai ta umarci manzon Allah, wanda umarni gare shi umarni ne ga ɗaiɗaikun al'ummarsa, da cewa ya kaɗaita addini ga Allah, ya tsarkake Allah daga kamanta shi da ababen halitta.
Sannan sura ta faɗi shubuha ta mushrikai, abin da yasa suke bauta wani Allah, suna ganin wannan abun dan ya kusanta su ne zuwa ga Allah. Sannan bayan an gama da wannan batu, sai aka shiga batu na dalilai wanda suke tabbatar da Allah shi kamar yadda yake shi kaɗai cikin aikinsa, to haka ne shi ya kamata a kaɗaita cikin ibada. Allah ya kawo halittar sammai da halittar ƙasai da yadda Allah yake tafi da wuni yake zuwa da dare, wanda dama wannan shine mafi yawan abin da Allah yake ba da misali, ba dan komai ba, abu ne wanda kowa ya gani, kuma abu ne wanda kowa ya riga ya sani, ba wanda ya isa. Yau ɗin nan yanzu yadda muke daren nan, a ce dole ana so za a dawo da wuni, babu wanda ya isa. Yau inda muke daren nan, wasu a ce a haɗu fa ana so a yi dare kamar guda 10 babu wuni, ba wanda ya isa ya haka. Ko kuma wuni in ya zo a ce yau ba a san dare ya zo, ba wanda ya isa ya haka. Isa Allah yake yawan ba da misali da su. Sannan bayan tattauna wannan batu, sai kuma har ila yau aka kuma yin batu dai na aƙida, yadda Allah yake bayanin cewa dukkanin yake bayanin tsananin azaba da ya tanada ga waɗanda ba san mahalicin su masa biyayya ba, ba su kaɗaita shi wurin ibada ba. Allah ya tsoratar da irin azaban nan tasa. Yi mana bayani azaba ce wadda sama azaba, ƙasa azaba. Lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal, zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Allah yana tsoratar da bayi su kiyaye azabarsa, domin azabarsa daban take da dukkanin wata azaba da ka sani. Domin ‘yan wuta a saman su wuta ce take cin su, a ƙasan su wuta ce. Allah ya kiyashe mu. Sai kuma bayan Allah ya ta bayani akan kaɗai tashi, sai ya kawo misali na hankali, shine wanda na gabatar, cewa ai a hankalce ma bawa da yake da ubangida guda ɗaya shi ke da nutsuwa akan bawa da yake da iyayen gida mabambanta ra'ayi. Sannan aya ba da ƙarshe kuma Allah sai ya yi bayani akan mutuwa inda take zuwa bagtatan ta ɗauke mutum, wanda wannan ba san yi dogon bayani, duk mun sani yana idan ta zo ɗin nan kowa sai ya tafi. To Allah ya bayani akan mutuwa. Sannan bayan ya bayani akan mutuwa, sai kuma Allah ya bayani a cikin bayanin mutuwa, Allah ya bayanin cewa azaba fa tana zuwa ne ba zato ba tsammani. Saboda bayi don tsoron mutuwa da tsoron azabar Allah, lalle bayi su ba Allah. Kuma kada mutum yawan zunubinsa ko yawan kuskurensa ko yawan kafircin da yake da shi kafin ya san Allah, wannan kada ya sa ya ɗebe ƙauna ga rahmar Allah. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. To daga wannan bayani kuma sai aka shiga tattaunawa ga abin da ya shafi alkiyama. Aka yi bayani akan busa ƙaho da tashin mutane da abin da zai biyo ya biyo wannan na tsanance-tsanance da firgici ranar tashin alkiyama, da abin da zai faru a ranar mahshar inda Allah ya tara halittu ake musu hisabi, da yadda za a raka masu biyayya ga Allah zuwa gidan rahama, gidan aljanna, da yadda kuma za a dinga kora masu laifi wanda ba su ba Allah ba zuwa gidan wuta, tarago tarago, da yadda kuma za a zo da annabawa da siddiƙai da shuhada, manya-manyan bayin Allah. To Allah duk yayi bayani a cikin wannan sura, wanda a ƙarshen da ya bayanin alkiyama ɗin da yadda za a shiga aljanna, za a shiga wuta, da lalai ga yan aljanna, za a cikin wannan sura. To haka Ubangiji Allah ya dace.